Kan mita 92.1, barkanmu da safiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci da zamu gabatar muku da shirin Babbar Magana da ke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi yau da kullum, tun daga matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin yana gaito muku masana, masu sharhi da masu ruwa da tsaki akan batun da za mu tattauna don a tattauna a kawo ci gaba a cikin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Sunana Muhammad Habib Umar da zai gabatar da shirin na yau. A yau batun da za mu duba, za mu yi nazari akan tsarin gudanarwa na makarantun gaba da sakandare masu ba da shaida kammala diploma da NCE. Za mu yi nazari akan tsarin gudanarwa na makarantun gaba da sakandare masu ba da shaidar kammala diploma da NCE. Masu mu, sai ku biyo mu a cikin shirin don ku tattauna da za mu yi da su manyan bakin da muke tare da su. Daga bisani zan ba ku damar da za ku kira domin kuma ku ba da gudunmuwarku.
Domin sanin abubuwan da ke faruwa yau da kullum, kasance da shirin Babbar Magana.
Abin da ya kamata a yi doka.
Tuma da kamar da na sanar da ku dai, batun da zamu duba shine zamu yi nazari akan tsarin gudanarwa na makarantun gaba da sakandare masu zaman kansu masu ba da shaidar kammala diploma da NCE. Kamar da na ce din, masu zaman kansu za mu duba kansu. A ɗakin gabatar da shirye-shirye domin yin shari akan wannan batu da za mu tattauna, muna tare da Farfesa Kabir Ibrahim Matazu, MNI, shine ES, Katsina State Science and Technical Education Board, kuma tsohon rector ne na Hassan Usman Katsina Polytechnic. Muna maka barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Jama'a, assalamu alaikum.
A ɗayan ɓangaren kuma akwai Farfesa Abdulhamid Ahmad, shine Honorable Commissioner, ma'aikatar Land Development, wato ma'aikatar inganta wato ƙasa. Rural Development, a gafarce ni. To muna maka barka, Rural Development, wato ma'aikatar inganta karkara. Muna maka barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam. Akwai kuma Dr. Muhammad Bashir Ruwan Godiya, malami ne daga kwalejin kimiyya ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Muna maka barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu mu, sai ku biyo mu a cikin shirin dan ku tattauna da za mu yi da su manyan bakin, musamman wannan abu ne wanda yake da matuƙar mahimmanci ga al'ummar jihar Katsina. Daga bisani idan muka tattauna da su manyan bakin, zan ba ku damar da za ku kira domin ku ba da gudunmawarku. Batun da za mu duba dai shine za mu yi nazari akan tsarin gudanarwa na makarantun gaba da sakandare masu zaman kansu, yadda suke ba da shaidar diploma da NCE. Kuma wannan bakin da muke tare da su suna cikin kwamitin tantance inganci da kuma sa ido akan yadda makarantun da ke ba da shaidar diploma suke gudanar da ayyukansu. Sai ku biyo mu. Tumadalla, za mu fara da kai, Farfesa Kabir Ibrahim Matazu, MNI. Za mu so mu ji shi wannan kwamitin da aka kafa, shin suwa suwa ke cikin kwamitin, kuma ya yake, wato me makasudin ma kafa shi?
To, gwamnatin jiha ta kafa wannan kwamiti ne domin ya dubi harkar da ta shafi ilimin mai zurfi, wato ilimin da ya shafi ilimin game da secondary. Ilimi ne wanda kasan in an dai gama shi ana ba da certificate ko kuma takardar shaida ta diploma wanda ake ce national diploma, ko certificate na harkar koyarwa, wato National Certificate of Education, NCE. To, kamar da aka faɗi, shi wannan kwamiti mutane ne da yawa a cikin shi, kuma kafin wannan ita gwamnatin jiha ta sa an zagaya, an dubi dukkan ƙananan hukumomin 34, an tantance yawan waɗannan makarantu, an san yawan su, ƙananan hukumomi 34. To wannan kwamiti na ƙarƙashin shugabancin Alhaji Usman Isiyaku, wanda shi mai babban mai ba gwamna shawara ne akan harkokin public sector administration reforms, wato tsare-tsaren da suka shahi aikin gwamnati. Akwai shi Professor Abdulhamid Ahmed, wanda shine kwamishinan raya karkara da jin daɗin al'umma na jiha. Sannan akwai Professor Ahmed Bakori Muhammad, wanda shine kwamishinan ayyukan gona na jiha. Sannan akwai Alhaji Isa Muhammad Musa, wanda shine kwamishinan da ke kula da harkar makarantun gaba da sakandare, wato wanda ke kula da su Polytechnic University da sauransu. Sannan akwai Nura Sale Katsayal, Wanda shi ma mai ba gwamna shawara ne a kan harkar ilimi. Sannan akwai Dr. Siraja Abubakar Dalhatu, wanda shine permanent secretary a shi ita wannan hukuma da shi Alhaji Usman Isa ke shugabanci, da mutane da dama. Akwai irin su Alhaji Shu'aibu Aliyu, Alhaji Abdu Halliru Abdullahi, wanda shi ya yi rijistar a Hassan Usman Katsina Polytechnic, da Umaru Musa Yar'adua University. Akwai Alhaji Dr. Idris Aliyu Mai Kaji Funtuwa, wanda ya yi provost na FCE, wato babban makaranta ta gwamnatin tarayya da ke nan Katsina. Akwai dai mutane da yawa. Wannan kwamiti wajen kusan mutum 17 ne ko 18 cikin shi, kuma ya zagaya duka ƙananan hukumomin nan domin a jawo hankalin mutane, a yi mutane bayani da tun daga can ƙasa don su san mai gwamnati ke shirin yi, mai ake ciki kan shi wannan harka na ilimi mai zurfi wanda ya shahi makarantu masu zaman kansu.
To, na zo gare ka, Dr. Muhammad Bashir Ruwan Godiya, shin akwai abin da gwamnati ta lura da shi ne shi yasa ta ga cewa ya kamata ta kafa kwamitin nan kuma ta riƙa bi wato makarantun gaba da sakandare masu zaman kansu masu ba da shaidar da kammala diploma da NCE, kila suna hangen cewa akwai abin da zai iya shafar al'umma?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim wa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. To ka san dai dama ita a rayuwa ilimi shine gaba. Bayan halittar ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala yayi, ya fallala shi ne ko kuma ya girmama shi ne ko ya ɗauki fifikon shi ne akan sauran halittu, musamman mala'iku a lokacin, saboda harkar ilimi. Lokacin da ya sanar da Annabi Adam wasu abubuwa, ya kalubalance mala'iku cewa ba da sanar su ba su sani ba. Annabi Adam sai ya sanar da su. To dan wannan aka sa su gaishe shi ta girmamawa, nuna muhimmancin ilimi. Kuma duk wanda ya kwana tashi a duniya san cewa bayan imani da ake tunanin mutum ya samu, ya samu lafiya, to abin da ake so a gaba shine samu ilimi. Shi yasa gwamnati take mai da hankalinta ƙwarai wajen zuba kuɗaɗe masu ɗimbin yawa don tabbatar cewa ta samar da harkar ilimi ingantacciya don a samu matasa da kuma al'umma ingantacciya. To wannan ya jawo shekara aru aru ana ta gudanar da harkar ilimi a gwamnatance. To nauyin ya ma gwamnati yawa, baka iya cewa da abin da ke buƙatar nan manyan makarantu na gaba da sakandare a ce mutane gwamnati kaɗai za ta ba da su. Ana buƙatar mutane masu zaman kansu su ma su yi wasu ba ta su gudunmawa ta hanyar kafa wa'annan makarantu dan wa'inda ba su samu zuwa wancan da gwamnati ba to su samu dama su je na masu zaman kansu. Wannan kuma ko da Amerika da Ingila kaje, akwai makarantun gwamnati, akwai makarantun masu zaman kansu. To amma sai aka fahimci cewa a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Katsina, an samu manyan makarantun nan da yawa masu zaman kansu. To amma dai akwai ƙarancin kula da abin da ake kira standard, ma'ana ba da ilimin a bisa ka'idojin da suka bayar, wanda kowace makaranta daga jami'a da College of Education da polytechnic akwai masu duba ta a gwamnatin tarayya. Kaga jami'a akwai NUC, a diploma ND polytechnic kenan akwai NBTE, masu ba da NCE akwai NCCE. Su ke zuwa in kace za ka makaranta su baka ka'idoji, sai ka cika sannan su buɗe su baka lasin ka fara gwanin makaranta. Wannan kuma ko mai gwamnati ne ko masu zaman kansu. To sai ka fahimci cewa a shekarun da suka wuce ya zuwa yau an samu makarantun nan fiye da 30 wanda suke gudanar da aikinsu, amma kuma mafi yawan su ba su abin nan bisa inganci da tantancewa. Sai ya jawo ana haihuwar yuyuyu da ake bahaushe ke cewa da haihuwar yuwa ɗa kwara. To sai kasance na gwamnati da ake kafa masu zaman na gwamnatin masu cika ka'idojin wajen abin da shafi ingancin malamai da yawansu, kayayyakin aiki, wuraren koyo da koyarwa, duka akwai ingantattu, amma kuma suna samun tasgaro. Saboda me? Mutane suna ganin cewa ya fi masu sauƙi su je ga wa'incan yuyuyin su ba su ilimi wanda bai kai matakin ba. Ƙarshe kuma za ka cewa ɗalibi ya gama an ba shi certificate, ya je wurin aiki an ki ɗauka shi, ko kuma ya fara aikin an tantance cewa bai inganci ya zo ba, a kore shi. An samu wannan kwanan nan inda aka je aka ɗauki 'yan sanda aka tura su, har sun je sun yi training, ƙarshe aka zo ana screen aka gane cewa akwai kusan mutum 30 daga jihar Katsina waɗanda takaddunsu ba su kai mataki ba, a kore su. Wannan kaɗan daga cikin asalin da aka samu ne. So sai sa a matsayin gwamnati mai tabbatar cewa an samu ingancin abubuwa ta ce bai kamata a ce an kafa ido ko an zuba ido ana kallon wani abu ba. Sai ta kafa wannan kwamiti a tabbatar cewa a yi. Kafin zuwa wannan kwamiti, kamar da professor ya bayani, an yi bincike na kwakwaf, ma'ana an conducting survey a dukkan faɗin jihar Katsina, inda aka sa ƙwararru masana ilimi da masana da ke gudanar da ilimi suka bi waɗannan makarantu suka tantance su guda nawa ne, yaya yawan malaman su yake, ya ingancin wurin koyarwa yake, ya yawan kayan aiki yake, da kuma shin an tantance su a matsayin NCCE ko NBTE. Aka samu cewa mafi yawan su kashi 90 kusan da takwas ba su kai wannan ka'ida ba. To amma saboda tunanin gwamnati mai albarka ta ce ba za ta rihe su kai tsaye ba, bari ta zo ta wayar da kan al'umma saboda abubuwa guda uku. Na farko, al'umma su fahimci illar tura 'ya'yansu ga makarantun da ba samu tantancewa ba suna gwada aikin yadda ya kamata a nan kusa da kuma can gaba, ma'ana short term da kuma long term. Sannan su fahimci muhimmancin cewa akwai makarantu na gwamnati waɗanda gwamnati ke kashe biliyoyin kuɗi Ana ba da wani ilimin, alhali kuma ba su tura 'ya'yansu can wurin ba. Sannan kuma su fahimci bambancin da ke tsakani na ƙwarewa da ingancin ilimin da ake bayarwa tsakanin wa'ancan makarantu na gwamnati da kuma wa'annan UU wanda ke zaman kansu. To sai aka sai wa, kamar da professor bayani, aka je aka faɗakar da mutane, kuma aka ce to a zo gidajen ya ɗalibai irin wannan da fitar cewa. So babban abin bayani shine cewa, kamar da ka tambaya, gwamnati ta hago illar da ke akwai ta barin 'ya'yan mutane, musamman 'ya'yan talakawa, ana kashe kuɗi ba gaira ba dalili, ana kai su inda ake ba su diplomomi ko NCOE waɗanda ba su ka ka'ida ba. Wanda ka'idar ilimi shine idan ka yi Hassan Usman Katsina Polytechnic ko ka yi wata polytechnic mai zaman kanta, daga nan har zuwa Ingila ƙarshen boko ko America ƙarshen siyasa, in ka bar certificate za ka ce certificate ɗinka ya kai, za a ɗauke ka duk aikin da ya kamata a ɗauke ka. To sai aka samu wannan matsalar cewa wa'incan ba su masu samu tantancewa ba. Makarantun da muka je, Malam Muhammadu, mun ga wa'inda malami ne yana koyar da abin da in ka gama za a baka NCE, amma shi ma NCE yake da ita. Lamarin suka ce faƙi da shi ila rudihi, wanda bai da abu iya ba da shi. Ban cewa zan maka kyautar ₦1,000, ni ko ban da ₦1,000, ko kuma yana da ₦1,000, kaga ina maka ni ma na rasa kenan. To mai NCE ya za a ce ya koyar da mai NCE? Amma ka ɗauka misali ka zo Isa Kaita, mafi ƙarancin da ka samu na koyar da mai NCE shine mai digiri. Yanzu ma akwai masu digiri har da digirgir, mun sami da professor shi ma ke koyarwa, suna koyar da NCE. Kaga baka haɗa ƙwarewarsu ta ilimi, ƙwarewarsu ta koyarwa, sanin ya kamata da yadda za ta yi da ɗalibai. Haka za ka je ka iske aji ne mai sunan aji, amma kuma babu kujerun kirki, ba iska ta kirki, kai gaba ɗaya yanayin koyarwar akwai bambanci tsakanin na gwamnati da kuma masu zaman kansu. Wanda aka cewa shagunan kasuwa, kuma muka je a Funtuwa, shagunan kasuwa ne aka buɗe ake ba da horon ba da takardar diploma ko NCE a cikinsu. To haka gwamnati mai hankali ba ta zar ido irin wannan abu yana faruwa kuma a ce an bari, saboda me? Ƙarshe za a dawo ana zagin gwamnati cewa ta sa ido a matsayinta na mai wuƙa da nama ba ta abin da kamata. Shi yasa gwamnati ta shigo don a tabbatar cewa an kawo wannan ka'ida cewa ba hana a buɗe ba. In za ka buɗe, ka je ka bi ka'ida da ya kamata ka bi ka'ida. Akwai sashen ilimi mai zurfi ko ma'aikatar ilimi mai zurfi su tantance ka, sannan kuma su haɗa ka da wa'ancan hukumomi NBTE, NCCE, ka je ka samu sahalewarsu. In kuma akwai wani professional course da kake, su ma wannan professional su kuma ka zama cewa kana da abin da ya kamata na abin da ya shafi kayayyakin koyarwa, wurin koyarwa, isassun malamai kuma ingantattun malamai, saboda kowane course akwai abin da yake buƙata. In ka tantance wannan, gwamnati za ta baka dama ta buɗe to. Amma a halin yanzu mafi yawansu ba su shi zuwa ka ce a shawara su zo su sake gyarawa ko kuma su rihe gaba ɗaya. Abu na biyu shine kwamitin ya shirya a tantance duka wannan ɗalibai. A yanzu haka an ba da umarni ga su daraktocin ilimi na ma'aikatar ilimi da ke jihar Katsina, duk inda suke sassan mu kusan guda 10 wani abu, cewa ɗaliban nan su zo su kawo sunayensu, a tantance su, a ga yadda za a yi kwamitin shi ma ya ba da shawara yadda za a maida su ga waɗannan manyan makarantu masu na gwamnati wanda suka cika ka'ida. Duka da abin da ake so shi ne a gudu tare a tsira tare, a tabbatar cewa mutane ba su asara kuɗin su ba, kuma ta cewa su wa'incan da aka yi masu makarantu ba su aka ba su haka nan ba, sun samu abin da za su kuma su karatun su. Wannan kusan shi a taƙaice abin da kwamitin ya sa gaba.
To mun gode, Malam Dr. Muhammad Bashir Gwaram, godiya. Idan muka zo gare ka a Farfesa Abdulhamid Ahmad, a wannan zagayen da kai na kwamitin, ka san sau da dama mutane abin da suke kallo shine duk ƙasashe gwamnati ita kaɗai ba ta iya, sai kila masu zaman kansu sun zo sun buɗe kamfani ko makarantu ko makamanci haka domin su masu taimaka wurin ci gaban ƙasa. Shin akwai abin da kake ganin ya kamata a ce an duba ko gibi da yawa da kaga wannan kwamitin ya hango, ko kuma wani abu da kake ganin ka lura da shi wanda ya kai ga an kai mu innan wurin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda sauran abokan zamana suka gabatar, kuma kamar yadda ka tambaya, mun zagaya ƙananan hukumomin nan guda 34, kuma mun zagaya makarantun nan, mun samu tattaunawa ta fahimta tsakaninmu da masu ruwa da tsaki a kowace ƙaramar hukuma. A magana makarantun da kai magana, abin da muka lura da shi shine da yawan su in ka je ma a gine-ginen gwamnati suke karatarwa, primary school da secondary school. Babu laboratory, babu sauran kayan aiki.
Babu ɗakin gwaje-gwaje.
Duka babu. Kuma za ka je a primary school ko NCE biology chemistry ko NCE computer science, duk mun gani babu abun. Mun bincika, mun bincika, ba su da kuɗin da za su kuɗin gudanarwa ma, ka ba asusun su, wasu makarantu ko asusu ba su da shi. Ya za a koyar da ilimi a haka? Ai gaskiya ɗaya ce. So duka sun fahimci abin nan. Da yawan mutane da muka tattauna su, wasu da su fara ɗaukar zahi, kana so a hana ma 'ya'ya talaka karatu, ɗan talaka yana kara abu a sauƙi a gida. Ai ba abin ake kallo ba. Wannan gwamnati ta zo da wani tsari tun da ta fara na gina gobe.
Gobe na ake so a gina. Idan muka bari yanzu ana ginin tubalin toka, to ba za a je ko ina ba. Kuma gaskiya na ɗaya ce, gwamnati, kamar yadda duk muka faɗi ko ina, gwamnati na maraba duk wani abu zai kawo taimako wajen aiwatar da gwamnati a ƙasa. Saboda ɓangaren ilimi, kamar da aka faɗi, makarantun nan kila gwamnati ba ta da iya duk ilmantar da kowa, ba ta iya ba su makarantun da ɗauki kowa. Amma me idan har za a yi a cikin ka'ida, iyakan magana kenan. Gwamnati ba ta damuwa idan za kowane ƙauye za a yi babban tertiary institution, ka gina kamar yadda dokta ya faɗi, ka kasance kana da duk abin da ake buƙata na gudanar da makaranta, kana da gine-ginenka, kana da ma'aikatanka ƙwararru, kana da tantancewa ta ainihin regulatory bodies ɗin nan, kana da komai. Idan mutum ya cika ka'ida, a sai a ta buɗe ko ina. Amma me a zo ana ɗolin ɗolin, duk makarantun da muka zagaya, kamar da faɗi, kashi 98 cikin 100 duk ɗolin ɗolin ne. Outreach campus ne. Outreach campus, gwamnati tarayya ma tun ta soke ita ma, an hana. Babu wani jami'a ko wata babban makaranta zai ce ni ina Zaria amma na buɗe branch a Katsina ko ma a Abuja. Ba a yi, doka ta hana. Duk wanda ya yi a banza. Saboda haka, saboda me za mu ƙyale danginmu, kannanmu da 'ya'yanmu da muke so mu gina gobe su ta kyau, a basu je su lalace? Wannan shine babban abu. Kuma an baka misali yanda aka tantance din wannan. Kuma yanzu a dibi tsarin da gwamnatin ta zo da shi, ta zo da tsari mai kyau. Duk wanda za a ɗauka aiki, in dai professional ne, in dai yana da ana buƙatar certificate da wuce secondary, sai ya zana jarabawa. A yau an ɗauki ma'aikatan lahiya, an ɗauki malaman makaranta wajen 7,000, duk suka kai jarabawa. Wannan permanent secretary ma da aka ɗauka sai aka musu jarabawa. Duk abin da ake yin sai an jaraba a tabbata an ɗauki mai ƙwari, saboda gobe ake kallo. Saboda haka wa'annan yara za su je su zo su takara da wa'an suka je wa'ancan makarantu suka zanna suka goge. Ya za a yi kuma sannan da an gama karatun su ake bada aiki? Kada mu yaudar kanmu. Wannan shine babban abin da gani, kalubalen da gani. Makarantun nan gaba ɗayan su, kusan mafi yawancin su ba su da wurin matsugunni, ba su da malaman kansu, ba su da kuɗin gudanarwa, ba su da komi. So idan sun samu sun haɗa, kamar yadda dokta ya magana, idan samu sun haɗa, dama ba ce aka an kutai kawai shi har abada ba. A'a, da ka gyara, ka cika ka'idoji, za zuwa ci gaba. So wannan shine kuma babban jin daɗi shine, kamar da ya faɗi, ɗaliban nan ba za a basu a haka nan ba. Gwamnati ta musu tanadi mai kyau. Duk makarantar da abin ya shafa ɗalibanta, an musu tanadi mai kyau. Za a iya dawo a absorbing ɗinsu ko a karɓe su a makarantu masu rijista, masu tantancewa da shaida ta gudanarwa, su iya karatunsu daidai ainihin matakin da suke da daidai ainihin ƙwarin takardunsu.
So za mu je ga Farfesa Kabir Ibrahim Matazu. Idan kwamitin ne ya gama gudanar da ayyukan shi, wato na tantancewa da abin da ya shafi duk da gudanarwa, yadda suke tafiyar da ayyukan su makarantun masu zaman kansu masu ba da NCE da diploma, shi wani mataki za a ɗauka?
To, a baya gwamnatin jiha ta kafa kwamiti wanda ya irin wannan aiki, wanda ya duba makarantun da ke ba da satifiket na lafiya. Misali irin su School of Nursing, su Health Technology da sauransu masu zaman kansu. An yi irin wannan aiki, an zagaya su ma, an ga matsalolin da suke da shi. Sannan wannan kwamiti na mai wannan zagaye, akwai ƙananan hukumar da muka je, za ka je an ce maka ga wani mara lafiya ya zo, an ƙara mai jinin mai ƙwayar HIV, ya mutu. Akwai ƙaramar hukumar da muka je aka gaya mana cewa ga wasu sun zo ba su lahiya, mutum 10 za a ƙara masa jini, an ƙara jinin mutum takwas sun mutu. Tun saboda irin waɗancan matsaloli da aka samu na wannan makarantu na kiwon lahiya wanda ba su da cika ka'idoji ba, gwamnati ta ɗauki mataki. Waɗanda suka cika ka'idojin yadda ya kamata daidai gwargwado, ba ka iya cika ka'ida 100%, amma dai sai kai cika ka'ida 80, 90, 95 cikin 100, kaga kila ana iya ce maka to ai wannan kuma sauran kashi 5 ɗin ko kashi 10, to kai kwari ka gyara, kaga sai a baka ci gaba da yi. To su ma waɗannan makarantu masu zaman kansu wanda ke bada diploma, masu bada NCE, idan duk an gama wannan aiki, aka gama tantancewa, to kaga waɗanda suka cika ka'idojin kashi 80, kashi 90 cikin 100, gwamnati na iya cewa ku ci gaba da aikin ku. Kashi 10 da ya rage ko kashi 20, to ka gyara kaza, ka gyara kaza, ka ci gaba da yi. Waɗanda kuma aka same su kila abin da suke da shi kashi 10 ne cikin 100, kashi 20, kaga bai yiwuwa ka ƙyale su ci gaba da wannan abu. Kamar yadda Dr. Rongo dai ba da misali, kwanan nan an je Kaduna makarantar aikin ɗan sanda, an ɗauki yaran jihar Katsina, wurin tantancewa kafin a fara training aka gane akwai yara 30 masu irin wannan certificate wanda ba ingantacce ba ne ba. Kuma ma wannan hukumar makaranta ta kore su.
Akwai manya-manyan tsayin 'yan sanda da ke nan jiha. Mun je wata karamar hukuma ɗaya, wani tsohon kwamishinan 'yan sanda ne ya ce ya san wannan magana, ya yi ma wani tsohon AIG daga nan jihar Katsina magana, suka tai Kaduna da niyyar su shiga tsakani. Wannan hukumar makaranta ce mace, kun ga abin da muka gani. Suka yi turus, ba abin da za su iya yi. Kaga dole jihar Katsina ta rasa wannan slot guda 30 a Wannan gurbi 30 kaga an rasa shi.
gurbin.
To kaga babu dalilin zamu ba 'ya'yanmu, kamar da Professor Abdulhamid ya faɗi, wani wuri zuwa zaka kai takara daga wasu masu neman aiki daga Borno, daga Bayelsa, daga jihohi ko ina. So kaga so ake kai duk abin da ake da shi kai dan jihar Katsina, wanda yanda dan Anambra yake da shi, kai ma kana da shi. To amma daga sadda ka je da irin wannan takardu, kallon ka kawai za a yi a ce a kai ita haka kawai, mu ba mu san irin wannan abubuwa da. To kaga daga ƙarshe gwamnati za ta ɗauki mataki, waɗanda suke kamar yadda na faɗi, waɗanda suka cika ƙa'idoji a basu ci gaba da yi. In ma kana ɗan gyare-gyare ka cika kashi 90, a ce to kashi 10 ka ɗan gyara ka ci gaba da yi. Waɗanda kuma aka tabbatar mina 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 kashi 10 ko cikin 100 a kashi 20 suka da shi, kaga baka ƙyale su. Shi yasa Dr. Rongo da shi Professor Abdulhamid suke cewa waɗannan ɗalibai da ke wurin ana shirye-shiryen ya to ya ma za ka yi da su. Kuma illar da muke da ita yanzu, waɗannan makarantu masu zaman kansu sun ja makarantun na gwamnati ba su da ɗalibai. Yanzu ka je Isa Kaita College of Education da ke Dutsin-Ma, ta gwamnati ce, ga manya-manyan malamai, ga kuɗi, ga gini, babu abin da babu wannan makaranta, amma ba ɗaliban. In ka zo na Hassan Usman Katsina Polytechnic haka, in ka zo nan FCE Katsina haka. Saboda duk yaran namu sun tafi irin wannan makarantun. Wa'annan makarantun kuma suna nan ba wai manya-manyan garuruwa suke ba, irin su Malumfashi, su Funtuwa, su nan Katsina, irin su Daura, su Dutsin-Ma, a kana lunguna, ƙauyuka, ba ma kai da kuta ƙananan hukumi ba. Akwai ƙananan hukumin da muka je muka samu irin wannan makarantun ba ma a yadda kuta ƙaramar hukuma suke ba, a ward suke, ward ward ward, wasu yana da irin wannan wuraren. To kaga tsakani ga Allah, irin wannan makarantu an same su, to ita gwamnati za ta ɗauki mataki kansu. Shi yasa aka ce a fito a wayar ma mutane kai, amma tafi ƙananan hukumomin, a tara kansiloli, a tara magaddai, a tara masu ruwa da tsaki a kowace ƙaramar hukuma. An yi irin wannan tarukan ƙananan hukumomi 34. To kuma yau ga mu gidajen rediyo da talabijin za a je duk a ci gaba da irin wannan wayewa da mutanen san abin da ake ciki.
To kafin mu je hutun rabin lokaci, Dr. Muhammad Bashir Ruwan Godiya, ganin cewa ka daɗe cikin abin da ya shafi harkar ilimi, ka san abubuwan da ke faruwa. So dama za ga mutane idan muka ɗan ji daga bakin su 'yan jarida, za ka ji sun ce ai matsalar wani lokaci ba wai ka tafi irin wannan manyan makarantun ba, yadda za ka yi rijista na ɗaya ke. Na biyu kuma za su ga cewa to ai in ka je ma irin cunkoso ko kuma kila yadda ma za a accommodate, wato yadda za ɗalibai za su samu su shiga azuzuwa. Shin kana ganin wani ta tanadi makarantun da take da su na gaba da sakandare wanda za su iya ɗaukar ɗalibai ko nawa ne, kuma kila kuɗin da za su yi na shiga makaranta da rajista da makamancansu, kilin aka kwatanta shi da mai zaman kansu, kila bambancin kaɗan ne, koko akwai abin da gwamnati tanada domin irin waɗannan ɗaliban?
To alhamdulillah, kaga kamar yadda ka ce, na samu dama na riƙe wannan wuri na ɗan shekaru, kuma alhamdulillah ga yayyana nan, Professor Abdulhamid, bayan na bari ya karɓa, ga kuma Alhaji Isa, shi ma gashi nan ya rako mu, shi ma gashi nan zo cikin studio, shi kuma shi ke riƙe da wurin yanzu. In kai maganar manyan makarantu, ai hankali ma bai ɗauka ka ce ɗan ƙasa na koke. Eh, ba shakka, ai baka cewa ai mutum miliyan 10 suke son gurbin karatu a polytechnic za su samu, amma dai akwai abin da kira carrying capacity. Ita NBTE kafin ta baka dama cewa kai ND mass communication, za ta ci ta baka dama ka ɗauki stream ɗaya mai mutum 50 misali, ko stream biyu masu mutum 50 50, kaga mutum 100 kenan. Tana yin wannan ne sai ta duba abin da kake da shi na infrastructure, ma'ana gine-ginen azuzuwa, studio studio inda za a koyar da ɗalibai, sannan inda ma ɗaliban za su kwana, ofisoshin malamai, duka sai an duba cewa kana da abin da zai iya ɗauki mutum 50 50 su biyu ko mutum 50 guda ɗaya.
malamai,
Ma'ana NBTE da NCCE ba su yin abin da Bahaushe ɗan arewa ke yi, bai da kuɗin mata biyu sai ya ce sai ya yi mata biyu, ba ta wannan. Shi kanshi adi a cewa yi man sa'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu dama. Can ma cikin Qur'ani cewa yi menene? Fankihu ma taba lakum minan nisa, ku aure abu ne maku daɗi. To daɗin nan ai provision ake so kake tunanin kana da shi, zaka iya riƙe mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu kafin ka aura. To ita NBTE da NCCE sai sun tabbatar da cewa kana da dukkan abin da ake buƙata na samar da wurin koyo da koyarwa ga wannan ɗalibai yanda ya kamata, ba tare da wani matsu ba. In studio ne, in zaka shigo da 50, a tabbatar cewa studio in ka ɗauka mutum 50 ka koyar da su, ko kuma in awa ɗaya za a yi na practical, to za ka iya raba su uku ko huɗu su shigo su zauna comfortable ba tare da samun matsala ba. Sai an duba wannan. Sannan sai an duba level na malamanka. Za a iya ce misali program ɗinka na ND ana son ka samu misali chief lecturer guda ɗaya, a principal lecturer guda biyu, a assistant lecturer, duk sai an baka wannan, sai kana da su ƙasa sannan za a yi wannan. Makarantun da muke zaman kansu yanzu, babu inda zaka je ma ka ce ana koyar da ND ɗin ka samu chief lecturer. Chief lecturer abin da ke buƙata akalla a yanzu sai ya da master's degree ko.
Kuma kan ka zama chief lecturer, an ka fara daga kana gama digiri, akalla sai ka yi shekara kusan 17 zuwa 20. Mun samu mai NCE na koyar da mai NCE. Ya za ka kwatanta makarantar gwamnati da makarantar? Abin da ke kira da shi ne ba ka kwatanta makarantar gwamnati inda ake budget na biliyoyi don kula da harkokin ilimi. Misali, in za ka wadda misali ND ke ND mass communication nan, sai kai resource visitation. NBC za su ga cewa shin ka kai mana tayi, kana so ka fara, bari mu gani shin ka ma shirya. A duba ce eh ka shirya, okay, to shi nan mun baka dama kana iya farawa. Sai kuma a zo accreditation, a sake duba cewa kayakin da kace kana su nan lalle lalle naka ne, sai ma ka rubuta jikin kowane na'ura cewa naka ne. Wannan kadai kayan a tantance maka course, akalla kana buƙatar miliyan 50 zuwa miliyan 100. Wani mai zaman kanshi ke da wannan kuɗin? Wannan yana magana course ɗaya ne. Saboda haka duk abin da ake buƙata na makarantunmu na gwamnati akwai su. Sannan abu na biyu shine duk shekara ta gwamnati ta yi budget, ta ba ma Umar Musa, ta ba ma Polytechnic, ta ba ma Isa Kaita, ta ba ma Yusuf Usman, duka makarantunta sai ta yi budget tana ba su kuɗi. Duk wata sai tana ba su kuɗin dan gudanarwa, ko ya suka tana ba su kuɗi. Sannan yadda za a gudanar da abin da ya shafi kasuwancin ɗalibai, akwai sashi na scholarship wanda aka bar dama a sanar a rediyo cewa mun fara sai da form, ɗalibi ya ce cika form, a dan bashi kuɗin ɗauni nan wani karatu. In ka je polytechnic yanzu blocks uku muke da su na kwana ɗalibai, kowanne bai gaza ɗaki 300, bai gaza ɗaki 300, mai ɗauka akalla mutum nawa nawa. Kaga makarantar gwamnati kaɗai ke da kuma wannan provision. Sannan mun kai magana kuɗin registration da ake kuwa da su, ka gaya min ko me anywhere ji bature ko ina ka haɗi ban jin kunya, ba ka da jiha da ake samun kuɗin biyan kuɗin makaranta da suka kai ƙasa, ma'ana arha kamar jihar Katsina. Har yanzu a polytechnic, kai haɗa jami'a, in ba masu medicine ba, ba wanda ke biyan 100,000 har yanzu. Ka gaya min inda ka je ka samu wannan polytechnic. Wani magana duk da kan da aka yanzu ina ji magana 40,000 ce ko wani abu. Kaga kenan akwai sauƙin kuma akwai ingancin. Wa'annan kuɗin da kake haɗa kuma ka tuna ba da su gwamnati ke amfani wajen biyan albashi ba. Wannan kawai ana badawa ne da makaranta dan samu ƙarin yadda za ta gudanar da kanta, amma kuɗin albashi da gwamnati suke zuwa, in za accreditation da gwamnati suke zuwa, duka dai abubuwan da gwamnati ke badawa. Saboda me? Don a tabbatar cewa dan talaka ya samu sauƙin zuwa ya samu wannan karatu. Saboda haka in dai magana sauƙi ne da kuma magana inganci, to makarantun gwamnati ko kusa ba ka haɗa su da makarantu masu zaman kansu. Saboda haka wannan koken da ake yi gaskiya ba koke ba ne. Wannan kawai an tafi ne saboda mutum yana ganin a'a, bari ya tashi daga ƙauyen su nan cikin Matazu, daga Disi yake, ya ce ya je Matazu nan ke karatu, ko kuma so ke ma Disi ma a kafa shi mashin makaranta ta polytechnic zuwa ana yana abara ba MCNC ko kaga wanda ba zai yi ba. Akwai buƙatar gogewa. Kan mu manta Katsinawa sun yi zarra a harkar ilimi, ko makarantun da muke da su yanzu na gwamnati, duk inda ɗalibinmu ya gama, shi ma wannan coach me anywhere, ɗalibin polytechnic in ya gama diploma ND, aka ce maka an bashi ND da lower credit ko da upper credit, in ya je jami'a ma zai gogayya kuma zai zarra. Mun sami su da wanda suka gama NCC, NCE, suka gama national diploma, suka je suke hita da first class a jami'o'i. Kaga wannan maka irin kwarewa da inganci da ke makarantu na gwamnati. Saboda haka makarantun gwamnati suna nan su zube. Wa'incan yuyuyun yanzu kuma sun jawo, suna jawo mana rashin shiga ɗalibanmu. Saboda me? Kaza ce saboda rashin sani take kwana kan da ni.
To, Farfesa Abdulhamid Ahmad, to waɗannan ɗalibai da aka gano wannan matsala, ya za a yi da su?
To, alhamdulillah, mun riga mun ɗan yi bayani a baya. Gwamnati ta yi kyakkyawan tanadi kamar yadda aka ɗan faɗa maka, an tsawon lokaci aka ɗauka ta wannan abubuwan fa. A yanzu haka wannan kwamiti ɗaliban Da suka abin nan ko?
Eh, abin da man ka tsanzan ka ba. Yau misali mutum ya gama, sai kuma ya zamanto cewa yanzu an gano cewa wurin akwai rashin inganci na shi shaida kammala, shin zai koma makarantar gwamnati ne ko akwai wani tsari da kuke ba da shawara ko yadda za a yi?
Ga wanda ya gama ko
wanda suka kammala yanzu misali, tunda an gano makarantun su kila suna da matsala, ba su kai wannan tantancewa ba.
To, alhamdulillah, wanda ya riga ya gama, mu ai kaga ba mu da abin za mu faɗi game da shi. Wanda ke ciki muke ta, wanda ke ciki muke yi. Shi yasa muka ce duk wanda ke ciki, shi gwamnati mai kyakkyawan tanadi. A yanzu haka an kira zonal directors na kowane zonal office da ke da su a jihar Katsina tare da 'yan SUBEB. An tattauna da su kan yadda za mu anshi wa'annan ɗalibai, kuma an yi kyakkyawan tsari a nan Ministry of Higher Technical Vocational Education, wadda su kuma za su ɗauki nasu matakin. Kwamiti da ɗauki na jiha za su ɗauki nata. Su za a kula da su, za a ga, za a tantance su, a ga inda ya kamata za a iya yi da su. Duk yadda ya kamata a taimaka masu, gwamnati ce da take taimaka masu. In ma ya kowa wanda sa sake jarabawa, to za a gyara, za a taimaka masa sake jarabawa. In ta kama sai ya sake zauna JAMB, za a bashi dama, a bashi kuɗi ya sai mashi form ya je ya sake zauna JAMB, a ga za a gyara shi, saboda yayin jiha ne kuma gwamnati na kishin su, ta so taimaka masu. Amma wanda ya riga ya gama karatu, ai ya riga ya gama, ma san su ba, ba mu san da su ba, su suka gama.
Kuma kaji halin suka fara dangi suka fara samun shiga kansu. Yanzu haka abin da muke ji labari, gwamnati tarayya na za su ta yi national manpower audit na ma'aikatan gwamnati tarayya, kuma akwai su da yawa sun samu mukamai, sun samu aiki ta hanyar kila 'yan siyasa mu, 'yan sanatoci da 'yan reps da sauran waɗanda suka samu da Allah ya ba su a federal. Allah shi kyauta, muna fatan Allah sa kada abin da shafi ta mu da yawa. Amma ka san gwamnati tarayya an taɓa yi, an zauke mutane ɗaruruwan dubbai, an kore su ga aiki haka nan. To yanzu ma ana nan za a sake. So abin da muke gudu dai, haihuwa nuna ga ya samu ɗaya kwakwara shi ne.
To wani kira gare ka zuwa ga iyaye da su kansu ɗaliban da suka gama makarantar gaba da makarantar sakandare wanda za su nemi makarantar gaba da sakandare?
Alhamdulillah, shi kai shi wannan mun ɗauki mataki na abin nan na ƙoƙarin magana inganta ainihin guidance counseling, wato harka ta baya ɗalibai shawara. Yanzu abin da muke so a ƙara inganta kenan a makarantunmu. Yanzu iyaye muna ƙara ba shawara, kullum muna ba da shawara, mun zagaya mu ba shawara su riƙa bincike. Harkar ilimi harka ce tasu, iyaye haƙƙin su ne su ilmantar da 'yansu. Gwamnati tallafawa take, taimakawa take. Saboda haka iyaye tabbata sun san 'ya'yansu ilimi mai inganci, saboda ilimin nan shine hitilar rayuwa. Saboda haka mun ba da shawarwari, kuma harkar da gwamnati ta hoda ita, gwamnati ba ta kyama kowa ba, jan haushin kowa ba, damu da ba tana ba ta musguna ma wani, a ana yin domin gyara ne gaba ɗaya. So mun nemi haɗin kan iyaye, iyaye su fahimta, ɗaliban ma da abin zai shafa da ma wanda suke da tunani su fahimci abin nan ba ana targeting wani ba ne, ba ana ƙoƙarin a je a ce wani mutunci ba ne ba, a'a, ana son a yi gyara ne wanda ya kamata domin jin daɗin kowa da kowa. Kila yanzu abu ba zai musu daɗi ba, amma da izinin Allah da an yadda abin ya tabbata, kowa da abu za a yi addu'a, za a yi godiya. Amma a yi uzuri, a ƙara haƙuri, ƙara mana haƙuri, a uzuri, kuma sannan a sa fahimta a cikin al'amarin. Wannan shine kiranmu.
Sun hasaran mu daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na gidan rediyon Vision FM Katsina a cikin shirin Babban Magana. Muna nazari akan tsarin gudanarwa na makarantu masu zaman kansu na gaba da sakandare masu ba da shaidar kammala diploma da NCE, tare da manyan baki a ɗakin gabatar da shirye-shirye. Kamar da kwaji, muna tare da Farfesa Kabir Ibrahim Matazu, MNI ES ƙofar to a gafarce ni, ES Katsina State Science and Technical Education Board, kuma tsohon rekta ne na Hassan Usman Katsina Polytechnic. Sai Farfesa Abdulhamid Ahmad, shine Honorable Commissioner na ma'aikatar raya karkara. Sai Dr. Muhammad Bashir Godiya, malami ne a kwalejin kimiyya ta Hassan Usman Katsina Polytechnic kuma mai sharhi. Za mu je wutar min lokaci mu dawo, in mun dawo za mu ba ku damar da za ku kira domin kuma ku ba da gudunmuku.
Wa ya taɓo mana kai ya farfesa? Dan Amadu, zancen ya nisa.
Naja'atu, saurara ke ji zancen nan.
Gyara kayan ka muke a ƙasa.
Wasu al'umma da rashin kishi.
Ba sauke mun raba muka zo a yi ba.
Ban kwana da halin kirki.
Gyara kayan ka muke a ƙasa.
Tsoro ya biyo su cikin ɗaki.
Ba sauke mun raba muka zo a yi ba.
Ba ƙaunar juna, ku yi mamaki.
Gyara kayan ka muke a ƙasa.
Wasu na shirme, wasu shashanci.
Ba sauke mun raba muka zo a yi ba.
Lalaci, wasu masu yi sokanci.
Gyara kayan ka muke a ƙasa.
Rashawa, wasu har su yi cin hanci.
Ba sauke mun raba muka zo a yi ba.
Su ragwanci har da tumasanci.
Gyara kayan ka muke a ƙasa.
Ganda, wasu har su yi sakari.
Ba sauke mun raba muka zo a
An gaida farfesan waƙa a waƙa shi mai taken "Gyara Kayanka", aka ce bai zama sauke mu raba ba. Mu ma a cikin wannan shirin gyara kayanka ake yi domin ci gaban al'umma jihar Katsina. Daga ɗakin gabatar da shirye-shirye na gidan rediyon Vision FM Katsina a cikin shirin Babbar Magana. A za mu je ga Malam Dr. Muhammad Bashir Rangodiya kafin mu zo kai tsaye gare ku masu mu don ku ba da gudunmuwa. Akwai tsokacin da za ka yi game da wannan tattaunawa da muke, sai mu je kai tsaye ga masu sauraro.
To, ina jin sai dai in dan ƙara tsokaci kan wacan tambaya da aka yi ta abin da ya shafi ɗaliban da ke cikin waɗannan makarantu na gabar secondary masu zaman kansu, musamman ka abubuwa guda biyu: waɗanda ke ciki da kuma waɗanda suka gama. Waɗanda ke ciki, kamar da bayani gabata, kwamiti ma a cikin shi akwai ɗan ƙaramin kwamiti da aka ware wanda tsohon provost na Isa Kaita ke shugabanta, wanda shi Professor Kabir Matazu yana ciki, Dr. Aliyu Idris, tsohon provost na FCE yana ciki, Ni ina ciki, Alhaji Abdullahi Halliru, tsohon rijistara na Polytechnic da jami'a, yana ciki, da kuma dukkan shugabannin wa'annan manyan makarantu na gaba da sakandare jihar Katsina, ma'ana Yusuf Bala Usman da Polytechnic da Isa Kaita suna ciki, don a tattauna a ga wa'anne hikimomi kuma wace shawara za a ba gwamnati kan ya za a yi da su wani ɗalibai da ke ciki. Ɗaya daga cikin hanyoyin shine cewa tunda akwai kwasa-kwasa na iri daban-daban, in NCE ce muna da Isa Kaita, muna da Haddaura ma suna badawa, in national diploma ce muna da Polytechnic, to akwai da ke SITM, muna da tsare-tsaren da za a hidda. Shi yasa muka zauna muka har zama da su jiya, yanda ga courses ɗin yanzu ka an yi list na kowane course na kowace makaranta, ya za a yi, me ake buƙata na koyar da wannan course, me ake buƙata a shiga da wannan course. Za a ce maka ana buƙatar credits guda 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 5 da Turanci da lissafi, ka'ida ta farko kenan. Sannan kuma ana buƙatar kaci JAMB points kaza, wanda da yawa mun gano cewa wancan makarantu masu zaman kansu da muka duba ba ruwansu, mafi yawan su ba ruwansu da magana JAMB, ba ruwansu magana wani magana credit guda 5 da Turanci da lissafi. To mun shirya cewa idan aka tantance wannan, shi yasa aka ce director shi su ɗauko bayanai, alƙalumma na kowace ƙaramar hukuma ko kuma kowane zone na education, misali Faskari zone, a Kankara zone, a Malumfashi zone, Funtuwa zone, ɗalibai nawa ne suka zo suna diploma ko suna NCE a makarantun masu zaman kansu, wani mataki suke ciki. A kawo wannan list, sai mu zauna mu ga me buƙata, wani tsari za a bashi ne tabbatar cewa ya samu shiga wani gurbi da za a tsara ne za samu ya kawo ya zo shiga cikin makarantun wanda suke da na gwamnati masu ka'idoji, ya ci gaba da karatun shi, ya karasa karatun shi. Wannan kuma ya danganta ga yanda ya zo. Ba za mu iya cewa kawai mai kaza zai shiga kaza ba, a sai an zo an tantance shi, an ga me yake da shi, sai a ba shawara abin da ya kamata ya ba ƙarfi za a sa mashi ba. In ya ga zai yi shi kenan, sai ya shiga, sai gama karatun shi. Amma su wanda su gama, to sai dai mu ce muna musu fatan alheri. Amma babbar shawarar zan ba su shine mutum bai makara ba. In kana ganin cewa ka gama diploma wacce ba ta da gurbi, to da ka zauna haka nan, ka dawo ka nemi cikakkun takardu. In misali baka da 5 credits, to ka san cewa ko da diploma kai ko NCE kai, duk inda kai ba za ka karɓe ta ba. Saboda me? Ai sai an dubi secondary ɗinka me kake da shi, an dubi wannan diploma. To in ka ko ba ka da, ba a cewa an samu certificate wanda bai da uba ko bai da uwa, ma'ana in baka da requirement na secondary school, to ina ba da shawara kai sauri ka je kai remediying, ma'ana ka gyara takardunka da secondary, ka samu wannan 5 credits English da lissafi a ciki, sannan ka je kai JAMB, ka dawo ka fara karatunka. Ba da kai ba, kana ma iya samun wani kila zuwa ce su baka kila advance credit kila, amma ba tabbas. Amma da shawara ita ce in har mutum yayi wani, to kada a je inda zai jin kunya da kanshi, ya dawo ga makarantun da aka zuba a zuba na gwamnati, ya nemi gyaran takardun shi na secondary school, ya gyara domin ya zo a samu admission. Ba a makara a cikin harkar ilimi. Wannan kusan shi tsarin zan kara kenan.
So alhamdulillah, za mu je kai tsaye ga masu sauran mu, sai ku kira ku ba da gudunmawa ku akan batun da muke tattaunawa akan layi mai 07041191114 ko 08122229589. In an kira sai a tafi kai tsaye ga batun da muke tattaunawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da muke magana?
Kuna magana da Muktar Ibrahim Saulawa, Katsina.
Muna tare da kai, Malam Muktar.
Na farko ina jin daɗin wannan shiri da kuke gabatarwa, kuma wannan hukuma ta CDP ko?
Na'am, kwamiti ne muke tare da shi.
Muna godiya dangane da sauraron korafi-korafin jama'a da suka gabatar. Dangane da kuma wannan korafi na maganar rabon gidan sauro, gaskiyar lamari abin da jama'a ke abin da yawan Ko shak ina tare da ku.
Malam Muktar. Kana tare da mu? Wani gidan rediyo ke tattauna wannan batu, amma mu nan muna magana ne akan abin da ya shafi gyaran ilimi, musamman makarantun gaba da sakandare.
Ok.
Eh, nan bijin ne, ba ɗayan gidan rediyon da kake saurare ba.
Ina muku fatan alkhairi.
To mu gode sosai.
Yawwa.
Eh, akwai wanda muke shiri daidai wannan lokaci da su, to ina ga kai tunanin nan ne ba nan ba ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Yawa, suna na Aminu Abdullahi Yalwa. Ne shugaba na ƙungiyar gamayyar ma'aikatan kwalejojin ilimi na yankin Arewa maso Yamma.
Na'am.
Kuma ma'aikaci a Federal College of Education Katsina.
Na'am.
Na farko ina mika godiya ta musamman ga gwamnatin jiha domin jin koke-koken nan na halin da musamman makarantun gwamnati nan suke ciki. Saboda wannan yunkurin da gwamnatin jiha ta gaskiya yunkuri ne mai kyau na ƙoƙarin ganin a warware wasu daga cikin manyan-manyan matsalolin da makarantun nan suke ciki, kasancewar gwamnati ta kashe kuɗi ta gina structures ga wuraren laboratory da sauransu, amma babu ɗaliban. Saboda wannan wuraren da ake zuwa ana yin karatu na NCE da diploma da kuma digiri a makarantu na secondary schools da primary schools, wanda kamar yadda ɗaya daga cikin wanda suka gabatar da wannan shiri suka yi bayani, za a ga mutum ya samu takarda ta shaidar biology ko integrated science ko computer, amma babu labo kuma Kalubale da za su riƙa tasowa da cijiya. Sannan kuma abu mai muhimmanci shine a ƙara wayar da kan iyayen mutane da su kansu ɗaliban da ke neman gurabun makarantun cewa idan suka yi wannan karatun ko bai da muhimmanci. Me bai da muhimmanci? Duk abin da ake buƙata na karatu ba su cimma wannan ka'idojin ba. Ina godiya sosai, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku tashi lafiya. Assalamu alaikum.
To, alaikum assalam. Mun gode da gudunmuwarka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Suna na Shamsu ne mai karamar hukumar Rimi.
Muna tare da kai, Shamsu.
To alhamdulillah ya yi Malam Muhammad da manyan baki. To ainihin abin da nake gani, ya kamata gwamnati a ce tun daga farko, ya kamata a ce tun daga firamare har zuwa sakandare zuwa tertiary, a ce an yi wani tsarin da ya kamata a fiddo duk wanda zai yi private school, ya kamata a ce an inganta wurare da kai. Kamar yadda wani misali za ga wani gida ne kawai za ga an tashi biyo shi gida biyu uku an zo an maida shi makaranta ake yi, ba wurin shaƙatawa, ba wurin shan iska, duka abu ya malmace gaba ki da. Da kuma su kuma kamar manyan makarantu wanda na gwamnati, wani lokaci za ka ga mutum ya daɗe yana karatu a ciki, sai ya zo ƙarshe sai ka ji an ce an kore shi, ko kuma mutum ya gama ba ba shi certificate da wuri ba. To wani lokaci wasu matasan mu kuma kowa yanzu an zama yan waya waya, so yake ya fara nan da shekara 2 zuwa 3 ya gama NCE ne, an ba shi certificate din shi, ya tafi wani huɗu nan gaba. Wani ya je shekara ƙarshe sai ka ji an ce an kore shi, wani kuma sai ka ji an ce saboda matsala iri ta kaza an kore shi. To tun wannan abubuwan na kawo kalubalen da wasu za su ruga su ce private, saboda ga komai yanzu na Najeriya kuma dan waya waya. Muna dai fatan dukkan shugabanni ko a ji tsoron Allah a kawo cikin wannan abubuwan da ake magana su don sa ku tashi lafiya.
Su madalla mutanen Rimi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A ɗan daga murya, da wa muke magana?
To, kuna magana da Muhammad Lawan.
Ka taimaka kashe rediyo don mu je ka, Muhammad.
To insha Allah baran kashe.
Yawwa. Sai ka kashe rediyon. Yawwa.
Yau ana ji yanzu ko?
Eh, daga ina kake kira?
Yau ina kira daga nan Malali Kwatas.
Muna tare da kai.
Yau abin da nake cewa ne, magana ce nake so in game da maganar da kamar shi Dr. Rongo ya yi. Tunda idan na fahimci abin da ake magana duka ai kusan abin da yana da alaka da kamar ingancin ilimi da ake magana kan shi.
Baka ji mutum farko ba kenan.
Eh, na ji tun farko magana da ake. Yau yana so ne in yi magana ne akan makarantar da suke sun je sun samu wanda yake da NCE kuma yana koyar NCE, yana kuma koyar da wanda suke so su samu ainihin takardar shaida ta NCE. Wannan magana ce nake so in yi saboda na san cewa akwai mai NCE da zaka samu, wallahi in zaka tara mai masu digiri, wallahi su mutallahi zai iya koyar da su ilimi mai inganci. Masu digiri nake tabbatar ma da wannan. Saboda haka ni ina ganin kamar kallon cewa idan yana da NCE kuma an same shi zai ba da wani ilimi kuma na NCE, ina ganin kamar wannan in dai akwai ingancin ilimin nashi wanda yake da shi, to zai iya ba mai NCE har wanda yake da ma digiri. Wallahi na san na samu masu NCE da wallahi za su iya koyar da mai ainihin digiri, za su iya zanen da shi, wallahi su koya mai abin da yake karanta din, wallahi za su iya koya mishi wannan wanda yake da kwalin takardar NCE. Saboda ni akwai makarantun da na shiga na ga irin haka din. Wasu ma Koyawa ne haka.
Wanne makarantu ne ka shiga? Wane makarantu?
Na voluntary.
Wace makarantu ne?
Irin wannan.
Ka ce ka shiga makarantu, kana tare da ni, wasu makarantu ne ka shiga ka ga irin haka?
Yawa, to akwai wata makaranta ta nan Dutsen Safe Locust. Wata secondary school na nan cikin Dutsen Safe Locust.
'Yan secondary yake koyar ma ko NCE yake koyarwa?
Eh, masu NCE din.
NCE yake koyarwa? Abin da nake nufi, ɗaliban da yake koyar ma su NCE yake koya musu ko 'yan secondary yake koya ma?
A yana magana wannan shi yan secondary school yake koyarwa. Amma yau amma ingancin ilimin shi ya fi na masu digirin da ke koyarwa cikin makarantar. Ingancin ilimin nashi ya fi na masu koyarwa masu digiri wanda ke koyarwa cikin makarantar. Wallahi na samu wa'annan masu NCE da masu irin wannan ilimin.
To madalla, mun gode sosai a da ka fayyace mana abin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Yawwa, da muke magana?
Suna na Rufa'i Isau. Ina kira daga nan Ambassador Quarters.
Na'am, muna tare da kai.
Yawa, game da wani batu ne da ake shi kamar manyan baki suke magana akan shi na cewar mutane na guduwa akan makarantu, kamar ga makarantar foli ba ɗalibai ko ga maganan gaskiya ni ɗalibi ne da ne makarantu a ko'ina tun daga foli har FCE har zuwa Umar Musa Yar'adua. Amma tun gaskiya wannan malaman da ke koyarwa a wannan jami'o'in su ne suke korar ɗalibai.
Kamar ya?
Na yi makaranta da na faɗa cewar a makarantar da take irin wannan wadda ake biyan kuɗi, kuma na yi makarantar nan ta gwamnati, kuma yanzu haka ma ina karatu a jami'ar Umar Musa Yar'adua.
Ɗalibi ka zo a matsayin kamar yadda wancan ya faɗa, yanzu lokaci ne na tsere, lokacin competition ne. Kana da buƙata, iyayenka na da buri akan ka, sun biya kuɗi, ka zo ka shiga makaranta, ka yi karatu, ka yi duk abin da ya kamata ka yi, amma malamin nan ya zo saboda ra'ayi irin nashi yana ganin cewa dan me za ka ci ma wani ma malamin dan grudges ne za ku haɗa kaɗan, kila misali wani abu ne za ka yi ba tare da ka sani ba, amma shi kenan. Ka je ka gani yanzu BA English na kammala, amma mu 66 ne muka yi registration gwamnati muka kare, amma mu 33 muka kare, amma cikin 33 na kusan mutum 22 duka third class an gama. Yanzu kai tunani, iyayenka sun biya kuɗin makaranta.
Amma ba ka tsayan zarinka ba. Shi ilimi ka sa akwai wani abu guda, in kai jaraba ka ci za a baka, in kuma ka faɗi to ka faɗi. Shin ci kuka ne aka hana ko ya abin yake?
Wannan labarin, wannan a labari ne ake faɗar irin wannan magana, Malam Muhammad Habibu. Wannan magana a larabci ake faɗi, amma a zahirin gaskiya ita ce mutane suna da ra'ayi nasu na ci. Ban sani ba da cewa ta kila wakila akwai wani wanda ke jagorantar wannan abin, ko ya ce a riƙa ba da ko irin mutum kaza yake so a yayi mashi. Ta iya ba shine su kuma malaman su exercising wannan abin nan da ake musu su yayi masu. Amma a zahiri shine a ɗalibi kai da kake karatu, in dai karatu ka zai ni ba na je makaranta ba ne a matsayin ina takura in je in dawo jami'a ko in samu wani certificate in zo ina amfani da shi. A'a, ni na je makaranta ne domin ina so in yi karatu in sani. Amma wannan sanin ya nuna cewa idan na fito cikin al'umma ta nake magana, to lallai sun san cewa na sani, amma can a sakamako ya nuna cewa ban sani ba. Me haka yake nufi? Ban iya biya, tunda yanzu ina dama ai zan iya biya in tafi wata jami'ar in je in yi karatun da nake so in yi, kuma in samu certificate protocol da nake da buƙata. To duk lokacin da na tabbatar da cewa yanzu ma ba a fara gani ba, an dinga gani kenan irin wannan, za a dinga gani mutane suna fita daga wannan jami'o'in na gwamnati suna tafiya zuwa jami'o'in kuɗi su biya. In dai mutum yana da sha'awar ya samu wani abu, kuma kai kana ɗan ka tura wannan ya je ya yi karatu, ya je ya ƙare da sakamako mai kyau, irin misali first degree ko kuma third class, za ka ƙara ɗauko wani ka ƙara ba.
To mun gode da gudunmawarka sosai.
Babu dalilin ɗauka ka je ka bashi. To ƙara ka biya ko nawa ne a je ya tafi wannan.
Amma haka san wasu ma baka tsahan zarinka ba. Wani za ga kila tun daga sakandaren yadda ya ci jarabawa ma shiga jami'a, za ga kila ya yi ma kuɗin jaraba, amma da ya je jami'a sai ga kasa kare wannan jarabawai.
Idan aka ce wani kenan, in aka ce wani kenan, to ka ɗauka wanda kuma shi bai yi hakan ba fa. Domin akwai ɗalibin da yake koyar da ya tara ɗalibai sauran 'yan ajin ya koyar da su wani abu, amma saboda ɗan tuntuɓe da suka samu da malami kawai automatically ya gaya mai cewa kai carry over ke gare ka. Wannan wani irin abu ne? Wa zai je irin wannan makarantar to?
Tun Allah yadda za su diba wannan batu naka da ka kawo insha Allahu. A za mu je ga su manyan bakin ganin lokacin mu ya ruga. A za mu fara da Farfesa Kabir Ibrahim Matazu. Kaji gudunmawar al'umma, a gurguje me zaka ce cikin minti 1 zuwa 2?
To alhamdulillahi, na ji wannan gudunmawa ta mutane, kamar shi wannan lecturer da ya magana daga FCE. Alhamdulillahi, kaga shi yana cikin harka kuma ya tabbatar da lalle ba ɗaliban nan waɗannan makarantu masu zaman kansu, ɗaliban nan suna ruga can suna zuwa karatu, kuma ya magana a jajirce tunda lalle za a yi adawa da abin, za a nuna ba a yarda da tsarin ba. Shi sa aka zo aka ce a zo gidajen rediyo a zagaya a wayar da mutane kai. Malam Shamsu daga Rimi ya yi wannan magana cewa yanzu Najeriya kowa ya koma oya oya ake yi. To insha Allah kuma kamar yadda ya magana cewa me zai hana a dubi makarantun primary schools, a dubi na secondary schools. Wannan abu na nan tahe, tunda ai kaga na can bayan mun ce an fara da makarantun lafiya, yanzu an zo ana makarantu masu ba da diploma da NCE. Kuma wannan magana da ya faɗi na cewa ana samun tsaiko wajen ba da certificate, babu mamaki ana iya samun wannan yan matsaloli, tunda ai baka iya cewa 100% ana daidai abin da ya kamata. Amma kaga da ma yan wani irin wannan taron kenan, su kuma duk sanda aka zazzauna da su wancan shugabanni ana iya gabatar musu da irin wannan. Amma an yi magana cewa mai NCE na koyar da NCE, wani ya ce certificate ɗin NCE ya ma na digiri. To wannan haka muke so, ka samu malamin da ya NCE, kila shi wannan wanda ya NCE yana koya ma mutane, amma tsaba ilimin shi ko kuma ilimin da yake da shi ya mai digiri, a kila FCE yayi ko kuma kila isa kai ta NCE din. To ai haka muke so. Amma wa'annan da wa'anda ke wannan inda makarantun nan da yake yanzu bai yiwuwa ka ce an yi irin wannan makarantun kuma a ce yana abu, amma kuma kaga dai bai yiwuwa a ce dan kana da NCE ka je ka koya wa masu digiri. Shi ta harkar ilimi tsari ke akwai, kuma tsarin bai tabbata a yi wannan ba. Muna magana kuma da Mara Rufa'i daga Ambassador Quarters. Mu dai nan duka mu malaman jami'a ne. Ita jami'a tana da tsari, in ma kana ganin ka ci jarabawa aka ce baka ci ba, to akwai hanyoyin da zaka iya bi ka bi kadin abinka. Kana iya rubuta takarda, kuma ina tabbatar mashi duk ɓangare wato department in suka yi jarabawa zuwa ake a haska sakamakon jarabawa, a yi moderation, a kalle shi. Ana iya kallon jarabawa a ce wannan yaron da yana da ƙoƙari yana cin AAAA nan gurin 70 80, 70, 80, ya za a yi nan wurin a ce ya faɗi? Mu ba za mu yadda ya faɗi ba, a kama takardar shi magani. Duk ana irin waɗannan abubuwa ɗin da sauransu. Kuma ba bai yiwa ka ce dan mutum sun 66 sun shiga makaranta, misali sun shiga department, ka ce 100% duk kowa sai ya gama. Bai yiwa a ce duk 66 nan ilimin su iri ɗaya, komi sai ya yi ɗaya. Kuma wannan wanda ya gama da third class ko wasu gama da second class lower ko pass degree daga ko Umaru Musa ko kuma ta makaranta, ina tabbatar maka in ka zo ka bashi dama za ka ga ya san wani abu da yake yi.
To, mun gode. Za mu je ga Farfesa Abdulhamid Ahmad. A gurguje, me jawabin ka na ƙarshe?
To, a gurguje kawai zan ɗan kira da abu biyu ne. Na shi wannan musamman wanda yake magana masu third class da wane ne abinan ambassador. Maganar gaskiya, shi karatu ba dole ba ne a ce kowa gama sai ya samu high grade. Shi yana high grade ne, ai bai yiwa. Ko a wannan makarantar da ake ba da certificate, ana ba da kuɗi, ana ba da, ai ba ko ake ba first class ba. Ni na yi HOD, na yi dean, na yi deputy vice chancellor. Ina HOD a department na, akwai shekarar da masu first class guda biyar suka yi ta biyar. Muka je sanar aka kwarin ɗinmu, ya za a ce mutum biyar sun first class? Muka je muka yi takardu, aka nemi record su daga aji ɗaya har zuwa aji huɗu, aka tabbatar saboda sun yi chemistry, sun yi physics, sun yi mathematics, sun yi biology, sun yi wane ne, sun yi GSP. Aka tabbatar sun ci, aka ba su abu su. Kuma za ga masu da yawa masu second class upper da masu lower da akwai masu first grade, akwai ba da ba su graduating ba, har su over ba su graduating ba, kuma subset. Ita karatu haka yake, in dai ana bi shi bisa gaskiya, ai don welcome ne. To, wannan shine maganan kuma ta abunan ta wane ne gudan a maganan ta mutane, mutum kaza sun yi rijista, mutum kaza gama. Ni na yi digiri tun early 90, shekara 30 da wani abu ta wuce, kusa 40 da ta wuce na digiri na ABU. Mu 36 ka ɗauka department ɗin a lokacin, ban manta, biology, amma mu 16 muka graduating.
Ba malaman yanzu ba ne kenan.
Ba mu kai rabi ba, ba mu kai rabi ba tun a wancan lokacin. Ko ba wani cry, karatu ake. Kuma ni na gama second class upper, akwai wanda gama da second class lower, akwai wanda gama da third class, akwai masu first degree. Ai normal ne wannan abu.